A matsayinku na shugabanni a jam'iyyar APC, kuna ganin cewar kusan shekaru 7 kuna mulki kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Sosai kuwa, sosai. In ka ɗauki tarihin abin da ya faru da inda muka kawo. In kana magana tattalin arziki, mun yi rawar gani. Duka titunan da aka bari aka kasa ƙarasa a wancan gwamnatin, Baba Buhari ya ƙarasa su, wanda bai ƙarasa ba sauran kaɗan kuma ya ba da wasu da yawa. Duk da cewa tattalin arzikin Najeriya ya ragu saboda kuɗin mai ya faɗi a lokacin da muka shigo, kuma yawan man da ake fitarwa shi ma ya ragu. Wannan ya sa abin da Baba Buhari yake samu ya ragu da kashi 2 bisa 3. Abin da yake samu yanzu kashi 1 bisa 3 na abin da suke samu da. Tun da daman nan yana lita
Ganga ɗaya mai.
ganga ɗaya dala 100, 120, sai da ya zo ana sai da shi dala 28. Da corona ma ta shigo akwai wuraren da aka rinka bayarwa kyauta.
To amma wani zai ce watakila an taka rawar gani a gine-gine, amma a aljihu kamar mutane sun ji a jikinsu.
To dole dole a ji a jiki, amma duk wanda ba rago ba ka koma ƙauye ka yi bincike. Kuna da rahoto da yawa na noman da ake da taimakon manoma da ake domin a yi noma a sami abinci. Amma saboda wannan raguwar dala da muke samu ta mai da ta yi, kuma shugabannin baya ba su ajiye wani asusu da mai ƙarfi ba, sannan kuma ba a gina abubuwan da za su kawo cewa a daina shigo kaya daga waje ba, ya zamana ana buƙatar dala da yawa a rinka shigo da komai da aka saba shigowa daga waje, wanda kuma yanzu saboda faɗuwar mai da faɗuwar yawan da ake fitarwa babu wannan isasshiyar dalar. Kai ne watakila kana neman dala biliyan 3 ka shigo da kaya a wata Najeriya, amma cinikin da kai ka samu dala bai fi dala biliyan 1 ba. Saboda haka dala biliyan 3 ake nema ɗaya ce a hannu, kuma babu wani tsari na ajiyayye a ƙasa wanda za ka ɗauko ka cike giɓi. To dole tunda buƙatar ta fi samun yawa, dole dala ta tashi. Kuma in dala ta tashi, tunda mun dogara da shigo da kaya, dole kaya su yi tsada, dole a samu wannan matsala.
To amma wani zai ce kai da kanka ka ce kun yi wannan rawar gani a gine-gine haka da tituna da sauransu. Amma wani zai ce bakon da aka raka ya dawo, matsalar mai a yanzu shekara kusan 7 ba ku gina sabon matatan mai ba, kuma waɗanda kuka tarar kuma ba ku gyara su ba.
An ba da gyaran su a yi, wannan sanin kanka ne, duka matatun mai an ba da gyara a yi, kuma da yardar Ubangiji nan da ɗan taki kaɗan za a buɗe matatan man Aliko Dangote wanda federal government ma ta sai hannun jari a ciki, wanda zai samar da kusan duk man da za a buƙata a Najeriya har a fitar waje. Banda namu da ake gyara.
To amma ya za ka ji?
Kuma wannan matsalar mai da kake so kai magana, a shekara 7 dan an yi kwana 20 ana samun matsalar mai sai ya zama abin zance. Kuma kai ka sani dalilin wannan abin, saboda man da aka kawo wanda aka samu mushkila yana da gurbata, kafin a mai da madadinsa dole a samu wannan ragowa, tunda mai ne mai ɗimbin yawa wanda an hana shi shigowa, kuma dole a yi sauri a nemo wani. Wannan ya jawo dan wannan wahalar man da ake.
Amma ya kake ji a matsayinka na ɗan APC?
Amma shekara 7 saboda Allah abin kwana 20 ya zama abin magana.
Amma ya kake ji a matsayinka na ɗan APC a ce idan ba ku take ba za ku iya sauka ba ku gyara matata ko ƙwaya ɗaya ba?
A da yardar Ubangiji za mu gyara, kuma a wannan refinery tamu ta ƙasa da ta Aliko, da yardar Ubangiji za a gama ta kafin wannan lokaci.
Yanzu bisa dukkan alamu dai mulkin a jam'iyyar APC ɗan takarar shugaban ƙasa zai fito daga kudu, ganin cewar daga arewa za ku fito da shugaban jam'iyya, haka ne?
To a lissafin da aka yi kusan hakan ne, amma babu mai iya cewa ga inda ɗan takara zai fito, saboda magana ce ta masu zaɓen ɗan takara, wato delegates, wanda za su zo su yi wannan zaɓen. A dai zonin da aka yi na cewa an kawo shugaba nan, kamar yadda su ma PDP suka kawo shugaba nan, yana nuna kama da PDP da APC suna duba yiwuwar fitar da ɗan takara daga kudu. To idan delegate suka yarda da wannan tsari kuma suka fito suka zaɓi ɗan takarar kudu, to ina ga hakan zai faru.
To kai a siyasance kana goyon baya an gama shekara 8 a arewa mulki ya koma kudu?
To ni ne shugaba na strategy na APC na yanzu, kuma a cikin aikin da nake shine duba ya ina ɗan takara zai fito da kuma ya za a yi, wanda tunda ba mu ba da report ɗinmu ba, ba abu ba ne da zan faɗi ra'ayina a wannan lokaci.
Amma wasu na ganin cewar a tsari na Najeriya, ƙasa ɗaya dunkulalliya, ɗan arewa ya yi, ya kamata mulki ya tafi kudu. Amma wasu suna gani kuma cewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, 'yan arewa sun fi yawa, saboda haka su ci gaba da mulki kawai.
To kamar yadda na gaya ma, a tunda ina shugabancin kwamitin da zai duba wannan abin, ba bai yi daidai ba in faɗi ra'ayi ko in faɗi me ake tattaunawa sai kwamiti sun gama sun ba da report na me suke tunani zai faru a wannan lokacin.
Amma zuwa yaushe za ka fitar da za ka miƙa rahoton?
Da yardar Ubangiji, da mun gama convention, da yardar Ubangiji za mu ba da rahoton tunanin manya-manyanmu na jam'iyya a kan me zai faru.
Amma ina baki ya fi karkata misali?
A har yanzu ban sani ba.
A kai ne shugaban kwamitin, kai ke tuntuɓa.
Ana tattaunawa ba a gama ba. To in na ce ga yadda baki ya karkata ko ga yadda baki bai karkata ba.
Amma misali in ka yi magana da mutane huɗu ko biyar, misali uku ko huɗu suka ce kaza, ai kaga
Babu wannan tunani, tunda abu ne za a yi shi a dunkule kuma a duba abubuwa da yawa wanda yake ma wasu da suka ce a ba su lokaci su nazari na me ya kamata a yi, har yanzu ba su zo mana da bayani ba. So muka sake kiran mitin muka ga da ya karkata, da yardar Ubangiji zan gaya ma.
Amma kana ganin maslaha ne a miƙa mulki zuwa kudu ko kuwa a bari kawai a baje a faifai mai ƙarfi ya ɗauka?
Kamar da yadda na ce, abin da ni nake tunani yanzu ba daidai ba ne in faɗa tun da ina shugabancin kwamitin da zai yi wannan aiki, kamar na yi azarbaɓi na shiga aikin da ya kamata kwamiti su yi.
To yanzu ɓangaren Yarabawa sun nuna cewar an yi wata alaƙa mai ƙarfi, an dunkule da 'yan arewa, an mara wa shugaba Buhari baya, ya ci zaɓe 2015, 2019. Kana ganin ko a kudun in aka ce alal misali za ku miƙa mulki ga kudu, ɓangaren Yarabawa ne ya kamata a ba?
To kamar yadda na ce, su 'yan kwamitinmu duk za su duba wayannan abubuwan, amma da wata magana da aka yi a baya, amma da wani alkawari da aka yi, da kuma yanayin yadda za a ci zaɓe, da kuma yanayin yadda ƙasar ma za ta zauna lafiya, duk za a duba wayannan abubuwa sannan mu fito da tsarin da muke gani za mu ba da shawara a ya zama ingantaccen tsari.
Wasu 'yan siyasa daga arewa sun yi ta maganganu a rediyo da taruka, suna cewar lokaci ya yi a rama wa kura aniyarta. Wato Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan Lagos, ya goyi bayan ɗan arewa, ya mara wa shugaba Buhari baya, kuma kumara mai baya a matsayin kamar wato a rama masa abin da ya yi.
A to kamar yadda na gaya ma da tun da ni ne mai shugabancin duka wannan tsari da za a yi, bai yiwuwa in faɗi na ra'ayi sai mun gama report ɗinmu mun bayar.
Eh to, amma wancan aikin kwamiti ne, wannan kuma a matsayinka na ɗan jam'iyya, a matsayinka na gwamna, kana da ra'ayin kanka.
Mutane da yawa suna Mutane da yawa suna wannan magana, kuma aikin wancan kwamiti ɗin yana da dangantaka da waye ko kuma wane wuri za a duba wajen fitar da ɗan takara. So in na ba da wannan ansar, kamar na ba da ansar da ka tambaye ni a baya ne.
Eh to, amma ai kai gwamna ne, kai jigo ne a APC.
Aliyu, Aliyu, an bani aiki, ba zan yi preempting ba, zan zo in faɗi abin da kwamiti suke tattaunawa ba sai sun ba da report.
To mai girma gwamna, a wani ɓangare na siyasa ana cewa kamar da kai da gwamnan Yobe da gwamnan Kebbi kun dunkule, kun haɗe kai, kuna ta jujjuya jam'iyyar, kuna ma tunanin a kai mulkin kudu maso kudancin Najeriya. Haka ne?
To wannan zance ƙarya ne, kuma babu inda muka yi mitin muka tattauna a kai mulki wani wuri. Amma abin da zan gaya ma, mu 'ya'yan Buhari ne, mu masu jiran Buhari ya ba mu umarni ne mu aiwatar. Duk wani abu in ba ma shawara ya tambaye mu ba, ba mu da ikon ba da ita, sai dai ya ce ga abin da za a yi mu je mu aiwatar. In ya tambaye mu shawara sannan za mu ba da ra'ayinmu.
Wato ku 'yan Baba Buhari ne na gidi, abin da ya ce.
Sak Sak shine babu tambaya.
To amma yanzu kamar waɗanda suke ganin cewar idan jam'iyyar APC ta fitar da ɗan takara da bai ma wasu daɗi ba, jam'iyyar za ta iya rugujewa. Kai kana wannan tunanin?
To da yardar Ubangiji ba za a fidda wanda ba zai yawa mutane daɗi ba. Kuma ni na san Baba Buhari da jam'iyyar mu ta APC za a tattauna kuma a yi nazari mai ƙarfi kafin a fidda waye zai takarar.
In ma ta kai ga a fidda wanda zai takara kafin ranar takarar. In kuwa ba ta kai ba, za a je filin takara a zuba wanda ya fi jama'a ya ɗauka.
Masu cewa kamar mataimakin shugaban ƙasa ya yi biyayya, ya bi shugaba Buhari sau da ƙafa, shi ma ya kamata a dube shi. Kamar kai me naka tunanin?
To duk wayannan yana cikin abubuwan da muke ta duddubawa. Kuma shi President Muhammad Buhari ya fi kowa sanin yadda ya zauna da kowa, kuma ya fi kowa security report a hannunsa na abin da ƙasa take ciki da kuma yadda zaman lafiyar ƙasar zai kasance.
Yana amfani da ku kenan ya isar da saƙo kenan kake nufi?
A ba yana amfani da mu ya isar da saƙo ba, muna dai jira mu ji umarninsa mu yi. Wurin da ya ce mu je mu yi abin da muke so mu yi, sai mu je mu yi abin da muke so mu yi. Amma wurin da yake da matsaya, to matsayarsa ita za mu bi, ko ya tambaye mu shawara ko bai tambaye mu ba.
To yanzu misali a tafiyan da ake yi ana cewa ku gwamnoni daga cikinku kuke so a fitar da watakila ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, an ce kai ma kana nema ma. Haka ne?
Wa na gaya ina neman ɗan takarar shugaban ƙasa? Kai dai ka san ina da sana'a, kuma na yi iya abin da zan yi, kuma na gode wa Allah da duka ɗaukakar da ya min. Amma ban taɓa zuwa na yi mitin da wani ba ina neman takara ko na ce a yi wani kwamiti na neman takarar mataimakin shugaban ƙasa. Wannan abu ne na Allah, kuma Allah shi kaɗai ya san wanda zai shugabancin Najeriya.
Amma in aka baka dama za ka karɓa?
Allah kaɗai ya san, Allah dai shi kaɗai ya san shi waye zai shugabanci kuma mai shugabanci zai haifar.
Amma in aka baka dama za ka karɓa?
Ya danganta da irin damar da aka bani da kuma waye bani damar.
Wato in akwai wani ɗan takarar shugaban ƙasa yanzu misali daga kudu ya fito ya ce gwamnan Jigawa ka zo ka mara mun baya, in aƙidar ku ba ta daidai ba ba za ka bi shi ba?
Ba zan bi ba.
To yanzu misali watakila sai dai idan ɗan takarar da kuke yi ya samu tiket shine watakila in aka baka wacce babbar kujerar za ka hau.
Ina gaya ma babu ɗan takarar da muke, ɗan takarar da jam'iyya ta fitar shine ɗan takarar da muke yi.
To yanzu idan muka dawo siyasar jihar Jigawa, an ce har yanzu kana dungu baka fitar da wanda kake so ya gaje ka ba. Ya abin yake?
Eh, gaskiya ne, ina ga lokaci bai yi ba da za a zauna da shugabanninmu a tattauna kamar kowa da kowa. Duk wanda yake bin tarihin siyasa ta, duk abin da za a irin wannan akan zama da manya-manyan shugabanni a yi shawarwari akan takarkaru tun daga kan kansila har zuwa gwamna, cewa inda shawara, inda aka samu daidaito mu zarta, inda ba a samu daidaito ba a fita filin daga a yi primaries, Allah ya ba mai rabo sa'a. Kuma wannan adalci ya sa a shekarar da ta wuce baka ji ba an je kotu akan pre-election matters, ko wani ya ci primary an ƙwace, ko wani an hana shi primary, ko wani bai ci, ko kuma wani ya samu matsala na pre-election. Sannan ko da aka zo zaɓen ma babu shari'a ko ɗaya. Jigawa ce kaɗai Najeriya nan gaba ɗaya 2019 aka yi zaɓe lami lafiya, babu shari'a ko pre-election ko post-election.
To amma yanzu a siyasance a Jigawa akwai waɗansu ɓangarori da sukan yi kuka cewar kamar an danne su ba a ba su dama sun taka rawar gaban hantsi ba, kamar ɓangaren Haɗeja haka. Waɗansu suna cewa ya kamata a miƙa mulki wurin bisa adalci na cewar duka shiyoyin siyasa kowa ya ɗan samu. Me za ka ce?
To gaskiya ne ana wayannan maganganu, kuma maganganu ne da in an zo mitin na dattijai na jam'iyya da su ma za su faɗi wayannan hujjojinsu, sannan a zauna in Allah ya taimake mu a sami daidaito.
Amma kana ga za a miƙa, za a ba su dama mutanen Haɗejan su ma su ɗanɗana babbar kujerar?
To ya danganta da abin da aka tattauna da su shugabanni, ba shawara ta bace ni kaɗai, shawarar duka 'yan jam'iyyar APC ne na Jigawa, musamman ma dattijan, musamman ma dattijan.
Amma kai ne uban jam'iyya, kai ne jagora.
So in aka zo aka zauna za a fidda dalilai da hujjoji. Ai abin an katina an taɓa zuwa da ni aka yi waccan takarar ta 2014, aka kawo wannan hujjoji, ni ne a gaba a 'yan takarkaru, aka ce ya kamata a ba Haɗeja, kuma na haƙura na ce na sauka a ba Haɗeja. Su kuma Haɗeja ya kai ba su daidaita a junansu ba, dole aka zo aka yi firamare, kuma Allah ya bani na ci firamare. So in an zo da Da hujjoji masu ƙwari.
Wato idan mutanen Haɗeja suka dunkule suka haɗa kai, wataƙila za ku iya mara musu baya.
In an zo da hujjoji na abin nan, ai ba Haɗeja Emirate, senatorial zone guda uku ne. In kuma kayi magana emirate guda biyar ne. To ya kamata a samu haɗin kai, kar a samu ragowar cire-cire. Wannan yana rigima da wannan, ko wannan yana son wannan, ko wannan baya son wannan. A zo a zauna a tattauna, a fidda tsari na gari, a ga yadda za a ci gaba.
Amma wasu a waɗansu jihohin za ka ji gwamnoni sun ce burinsu shine, ko da ba su faɗi wanda suke so ba, su ce misali matashi suke so mai irin qualities haka iri kaza iri kaza. Kana tunanin lokaci ya yi matasa 'yan 35 40 a ba su dama su riƙe jiha kamar Jigawa, ko dai kana ga
To mun zuba su a shugabanci da yawa, kuma da matashi da kuma mai tsakiyar shekaru da dattijo, magana ce ta guda ɗaya, ta karakta, wato ta mutumin da ya dace wa ɗabi'ar mutum wanda mun tabbatar yana da kishin jama'a.
ɗabi'ar mutum da
In aka zo aka ce ga abin da zai amfane shi shi kaɗai, ga abin da zai amfani jama'a gaba ɗaya, zai ɗauki abin da zai amfani jama'a ya haƙura da abin da zai amfane shi kaɗai. Irin wannan mutane ake so a shugabanci, kuma in Allah ya taimake mu muka samu irin su yayi.